Sai kun bar fargaba.
Haba ja gaba. Saboda girman Allah, kana ɗaya daga cikin dattawa a garin nan. In abu za a yi unguwar nan, kana ɗaya daga cikin wanda nake aikawa in ce ga yanda za a yi, ga yanda za a yi, kuma ya za ka yi haka? A da Allah da annabi, wannan shawara ka canja ta. Ya za a yi haka?
Kuma abin mamaki, ranka ya daɗe, jagaban nan fa shi yake wakilta ka a wasu abubuwa da yawa, amma yake wannan al'amari haka.
To saboda
Ranka ya daɗe, a yi haƙuri da bayanin da zan yi.
to
Ranka ya daɗe, dan Allah dan annabi, tun da muke a cikin garin nan an taɓa min haihuwa ka bani rago?
eh.
Dan Allah ranka ya daɗe, tun da nake a cikin garin nan ɗana ko ni na kamu da rashin lafiya ka taɓa sai mana Panadol? To ranka ya daɗe, mu da wayan mu daidai gwargwado mun gani tun kafin ku zo ku karɓi wannan mulki. Ranka ya daɗe, duk abin da aka kawo wanda za a ce a taimaki talakawa da suke cikin garin nan, anini ba wanda ya taɓa ba mu. So tari za mu ga an zo da abu, ranka ya daɗe, ka ce a shiga da shi cikin gidanka, kuma ta aka yi a raba wa talakawa. To don haka ranka ya daɗe, in dai ina raye da raina kuma 'yan nan ni na haife ta, to 'yata ba za ta yi boko ba.
Idan Allah ya sa ta yi, in kai baka amfana ba da yanzu, ai kai kuma sai ka amfana in ta yi.
To ranka ya daɗe, kwana nawa zan yi a duniya? Kwana nawa zan? Ƙarfi na ya ƙare. Yaushe har 'yata ta yi karatu ta gama har ta taimake ni?
Ina gaba ba fa tsoron ka muke ji ba.
Gani.
Magana karatu ce aka yi kyauta, kuma aka ce dole. Ha, ina gaya maka kana wani mimmi kewa. Eh, dole kuma ka sata.
Ba za ta yi ba.
Idan na biya maka abu ne fa kyauta ake ce ka ce ayi ta aka a lallabe ku ayi ku sa ƴaƴan ku a makaranta. Har za ka zo ina maka magana, ina kana wani abu. Kuma a nan za a zo ƴan boko, ƴan vigilant sa ma ankwa su tafi da kai muna kallo.
Ba sai na bar garin ba.
Yau ka bari in kayi gaba da iyaka ki Jigawa, kuma in kayi yamma ne ba za ka wuce Kaduna ba ko Kano. In kayi nan iyaka ka a Gadas. Ni yanzu kai sarki mutunci na kai din me kai wayanda suka ja din ma sun dawo sun saduda, sun mai kauya bare kai. Yaushe ka tsoron kakan ku shi ba kakan ku gida a garin nan lokacin da kakan ku zo garin nan, kakana ne ya ɗauki gida ba kakan ku kuna zuwa kasuwa har kana
Allah ya taimake ka. Ranka ya daɗe. Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka. Allah ya huci zuciyarka, ranka ya daɗe. Allah ya huci zuciyarka, ranka ya daɗe.
Ai ta zalunta mu, ai ta zalunta mu, ai ta cutar mu dan ba za mu yi magana ba. In an magana sai a ce mu bi doka, in an magana sai a ce mu bi hukunci. Ai gwamnati ce, ai gwamnati ce.
Eh, gwamnati ƙarya ce.
Ha?
Ai gwamnati ba ki son kuɗi sai mulki, kuma dole ka bi mulki, ka bi gwamnati.
Ha? A da kai ka hana ka kai kuka.
An dake ka, an dake ka, kai din me?
Da mun gaya maka wannan magana, da ba mu gaya ba ba.
To ai yanzu ka shiga ka faɗa.
Ai kai ka zama da mutuncinka.
To ai ko zan maganin ka, kuma muna nan za mu maganin ka billahi wala
Ha? Haramun ba ta wa manya wahala. Allah ya isa ba kwa gudunta.
Lokacin da kakan ku ya zo garin nan, kwandala bai da ita. Bincika mun san inda lokacin da ke kwana akan tebur. Yanzu Allah ya maka wani abu shi zaka zo ka mutane wai kai wulakanci. Na gindin ka su suke zuga ka, na gindin ka su suke zuga ka. Muna nan kuma zaka dawo ka bi gaskiya.
Allah ya taimake
Wayanda suka bi kama sun dawo sun Musa yayansu, bare kai wagai rahu.